Ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, a kodayaushe muna kawo muku abubuwa da suke haɓaka tare da bunƙasa al'adun wasan gargajiya a nan Najeriya da ma sauran ƙasashen ƙetare. A wannan karo mun da tare da shugaban gidan wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Theater da ke garin Katsina. Da ganin fuskar shi ba ɓoye ba ne, an san shi din Najeriya. Shine shugaban wannan ƙaramar sakandaren mai rugurguza jami'a, kuma shine president na masu harkar dambe. Ranka shi daɗe, an ji labarin cewa za ka ɓulla jihar Kano tare da tawagarka a ranar Asabar ɗin wannan mai zuwa na ajan ɗan jarida a gidan wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Gari. Me za ka faɗa dangane da haka?
To, assalamu alaikum. Ina so in tabbatar ma duk wanda ke Kano, wanda ke sha'awar kallon gargajiya, damben gargajiya, cewa ni Tambuwal. Ni Tambuwal wannan da kun ka sani. Ina nan ta ranar Asabar in Allah ya kai mu wurin ajon ɗan jarida, domin ɗan jarida nawa ne. Sannan kun tuna an ce Kano jami'a. Ni taho ina firamare na gargajiya, to yanzu na koma sakandare. Don haka ɗan Liti, ka faɗa ma mutanen Kano ga Tambuwal nan ta yi. Ina son in koma ragargaza jami'a in maishe ta firamare yanzu.
Kan fa ka manta, ɗan Litin da ka kira shine sarki na masu harkar wasan damben gargajiya na ƙasar
Babu doubt, wannan gaskiya ne, shine sarki, amma ni ko ni ya shugaba. Don haka sarki na ƙasa ga shugaba, kuma ni adda lokaci, kuma ni adda yan dambe masu lokaci.
To kan fa ka manta, Autan Mamman na Kano.
Ni da adda sarki Garkuwan Cindo, sarki na ɗaya, na biyu, na uku, gani nan ta Kanawa. Autan Mamman versus Garkuwan Cindo ran Asabar, Kano Katsina sai shegi.
Akwai Autan Ɗan Munza a Kano.
A kai, wannan ruwanmu ne. In kan matsa min sai in ɗauko Audun Tunga ya buge min shi. Wane na kuma gare ku?
Akwai Dogon Sisko.
Dogon Sisko? To ga Hassan nan.
Akwai Mustapha Ɗan Shago.
Ni da adda Rabe Bahago Ebola.
Yeah.
La ilaha illallah.
To yanzu ranka shi daɗe. Me za ka gaya wa ma'abota kallon wasan damben gargajiya?
Su shirya, ranar Asabar ina nan ta da tawagata. Za mu zo ajo na ɗan jarida. Zan taho in gwada ma Kanawa ni na abin nan da ni muku bambanci ba shekara guda da na wuce. Zan dawo in maimaita shi. Ɗan Liti, na ƙara faɗa maka, kowa gare ka ka shirya. Ko bokanka ko malaminka, ni ina nan, na san ka, ka sani. Kanawa kun san Katsina, Katsina ta san Kano. Don haka za a sakewa rematch.
Akwai wani karan batta da aka yi Kano da Katsina a garin Nasarawa, Maraban Nyanya.
Ni musu 14-0.
Amma sun ce ai wani kumfa.
To ba na zo Kano ba, kuma ni sake. To yanzu ko yanzu da kuma wannan zan dawo.
Yanzu ma da kumfa za ka zo?
Da kuma ni an mai kuma.
To amma ka kamanta, ɗan Liti fa akwai wata laya da ba sa yadda ya zagaya su da shi.
Ya zagaya ni da ita ɗaya biyu tun Nasarawa, sai gashi na sa shi kuka a kanta. Ɗan Liti, gani nan zuwa, ka jire ni. Ranar Asabar insha Allahu Tambuwal da tawagarsa za su zo cikin Kano.
To jama'a masu kallon mu a sashen YouTube da duniya da a faɗin duniya, ga duk mai buƙatar kallon wannan wasa kai tsaye a lokaci zai buɗe tashar Mazaje Tirado, Ɗan Sokoto TV ko Dambe Traditional Musbahu Kano ko Jamash Dambe. Insha Allahu, Allah ka ku lafiya.